Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Cikin muryarsa mai daɗi, Nadir ya ce, "Allah dai ya kawo mana mafita. Mutum yana so ya angwance amma ba dama. Ko wajen ma ban taɓa kaiwa ba. Ban taɓa kaiwa hari ba bare na je ciki." Dariya ya ba wa Iman ya ci gaba da cewa, "Amarya, wannan da me yayi kama? Su kansu babs ɗin ba iyawa nake yi da su ba. Idan kuwa ba aljanu ba ne, menene haka? To ni ranar ma in faɗa miki gaskiya, muna wanka gani ne babs ɗin naki sun koma baƙin damusa, damusa damusa, zaki zaki. Haka suka dinga bani tsaro, suna so za su kafta min sara." Iman ta shege da dariya, Nadir kuwa ya ci gaba da cewa, "Mutum kamar ba sadaki ya biya ba, ka rantse a church aka ɗaura auren nan, ko a church ne ai sai haka. Gabaki ɗaya ya ƙi abu ya ƙi albarka." Tsaki ya ja tare da tsuke bakinsa ya shiru. Iman ce ta kalle shi yanda yake fushi tsakaninsa da Allah. Dariya ya dinga bata, fushi da fushin wani. Farce ta ci gaba da yanke masa na ƙafa, ƙafarsa tana saman cinyarta. Tafiya tsutsa ta yi masa a tafin ƙafa, dariya ya tare da saurin janye ƙafarsa. Ƙafar ta kamo tana dariya tare da furta, "Ka tsaya na ƙarasa. Abincin dare zan yi mana." Tana gama yanke masa ya ɗago ƙafar zuwa saitin bakinta. Babban yatsan ta shiga tsotsa, jin za ta sa shi barci ya ƙwace ƙafarsa yana dariya, ita ma murmushi ta saki, "Oya tashi mu je kicin ɗin tare." Miƙewa dai suka shige kicin. Washe gari Kamla tana tsakar gida tana kallon ikon Allah. Kowa abin da suka ga dama suke yi a gidan, ga jarabar zage-zage iri-iri. Gwaggon Kamalu ce ta fito da safe, abin mamaki. Ƙaton ƙurji ne ya fito a ƙoshin babar Kamal kamar yadda Kamla ta furta. Da ihu Gwaggo ta yi waje, kowa ya fito a cikin gidan Lagos. Ƙaton ƙurji suka gani, Gwaggo ta ce, "Wallahi mayya Kamalu ya auro." Matan gidan Kamla suka jawo Kamla, sun fi su 30, kowa waccan ya tallafe mata ƙeya, wasu suna dungure mata kai. Kamla tana ta kuka, amma a haka ashar da zagi take aika musu. Ba ji ba gani, su kuma ba tausayi. Su kuma ba tausayi, ga ta da ƙaton ciki. Kamalu ne ya shigo gidan yau, ya tabbatar da Kamla mayya ce. Amma a fili ya ce, "Za ki ci ubanki ne." Washe gari babu abin da ya samu Kamalu, duk da Kamla ta ce zai zama gurgu, amma shi bai zama ba. A ɗaki ya iske Kamla, ƙafafunsa ya taka da ƙarfi, ya kalli Kamla ya ce, "Kin gani ban zama gurgu ba. Ya kika gani? To ni na fi ƙarfin ki yarinya mayyar banza mayyar hofi. Idan kika sake ƙarshen ki ba zai yi kyau ba. Ke wato ba ki da kunya, ke ga ki kangararriya ko? Abin da uwarki ta min nake fanshewa. Hajiya Turai ce ta jawo miki, ina da kuɗin da zan iya ajiye ki a birni, mu zauna kamar ɗan birni yadda kika gani. Kawai ramuwa nake yi, shi yasa kika gani har shiga na canza, don ma kar ki taɓa gani na da kyau. Ba na zama a ƙauyenmu, sai yanzu na kawo ki, na zo na nuna miki sabuwar duniya. Kin ga wannan mutanen da suka cika gidan nan? To kin ga wannan mutanen da suka shigo cikin gidan nan? To gabaki ɗayansu family ɗinmu ne, tun asali a nan gidan suka taso, da 'yan birni da 'yan ƙauye. Kuma ki shirya ganin abubuwa iri-iri a gidan, kina musu rashin kunya su farfasa miki baki." Baki Kamla ta taɓe tare da furta, "Daidai nake da su, duk abin da za su yi na iya shi. Ɗan iskan ƙauye, ai kai kam Allah ya gama tsine maka tunda har ka iya zuwa da carbi club kuma kana ta ja kana tasbihi amma a cikin club. Ai ka gama tambaɗewa." Murmushi Kamal ya saki sannan ya ɗage mata ido ɗaya da gira ɗaya irin ɗan duniyar nan ya ce, "Bari ki ji. Wannan carbin 'yan mata nake gani zuƙa-zuƙa, wanda dole duk wacce na gani ta burge ni sai na ja carbi tare da gode wa Allah da ya halicci kyawawa haka. Za ka amsa wannan wajen Allah," cewar Kamla. Kamalu ya ce, "Akwai azzaluma irin ki? Ai ban taɓa cutar da wani ba sai ke.
Haƙƙin mutane a kanku da kuma Allahn da kuka tafkawa laifi. Kuma wallahi matuƙar ba ku koma kun lalata sihirin da kuka yi wa tsohon mijinki ba, shi da matarsa, wallahi sai Allah ya yi muku azaba mai tsanani. Mugaye tsinannu, me za a yi da zuri'a irin ku? Mamaki da tsoro ya kama Kamla, tana mamaki a ina Kamal ya san abin da suka yi wa Nadir da Iman. Kamal ya ce, "Kina mamaki ko? Kina mamaki ko? To ni malami ne mai gani har hanji, in faɗa miki. Sai na tarwatsa muku mafarkinku. Da kaina zan samu lokaci na karya sihirin da kuka yi wa bayin Allah. Ba su ji ba, ba su gani ba." Barin ɗakin Kamalu ya yi baki ɗaya yana zage-zage. Cikin blanket suke, Iman tana a saman Nadir, suna maganganu na soyayya. Suna dariya abinsu. Hankalinsu ya ɗan kwanta ba laifi saboda suna da abincinsu. Kuɗin cefane ma suna da shi. Da yamma Iman bread shawarma ta yi da kanta. A wutar itace ta yi abinta kamar yadda ta saba. Tana gamawa ta zuba wa su Laure a flask. Nadir ta iske a falo yana yi wa Iman gugar kayanta da suka wanke tare. Ga abin su Jummala, don Allah ka kai musu. Ba musu ya ce, "Saura ɗan kwalin atamfarki na gama, saura ɗan kwalin atamfarki na gama gugar. Ajiye na ƙarasa, kar su ɗauke wuta." Shaf shaf ya gama, sanye yake cikin tikwata da shi da t-shirt mara nauyi a jikinsa. Takalmi ya sa ya tafi haka ɗauke da leda Viva wadda flask ne a ciki ɗauke da shawarma ta bread. Yaro ya aika ya ce ya kira masa Laure ko Jummala cikinsu wata ta zo, in ji Nadir. Minti ɗaya sai ga Usaibatu ta fito, suka gaisa, ya miƙa mata tare da cewa, "In ji ƙawarku." "Oh, to mun gode, ashe kai da kanka ka zo kawo mana. Allah ya saka da alkhairi." Amin ya furta ya ce, "Ki gaida inna da baffanku, za su ji insha Allahu." Ya tafi abinsa ya koma gida. Nadir tunani ya wanda ba shi da zaɓin da ya wuce ya shiga siyasa kawai, saboda ba shi da aikin yi, zaman ya ishe shi haka. Gwara ya nemi hanyar da zai samo musu kuɗin da za su rufa wa juna asiri. Ko da dai Alhaji Musa Datti hamshakin mai kuɗi ya zo taro garin, Nadir ya tsunduma kansa a ciki. Tun da aka ba shi lokaci ya bayani, Musa Datti ya ji tarin basira da iya maganganu masu ratsa zuciya, lokaci guda mutane suka gamsu da abin da Nadir ya ce. Sai kawai ya sake riƙe Nadir gam. Duk wani taro da wani gari da za a je kamfen sai ya kira Nadir a waya. Sun tafi tare. Har garin yake turo direba ya ɗauki Nadir su tafi. Sannan in dai Nadir ya je to zai dawo da 'yan kuɗaɗensa. Hakan ya sa Iman take jin daɗi tana murna. Yau ma bai dawo gida ba sai ƙarfe 10n dare. Iman ta ji an sauke shi a mota har gida. Tuni ta je bakin gate ta ɗan buɗe ta ga kuwa shi ne. Murmushi suka sakar wa juna, ledoji ta gan shi da su na shopping. Kulle gidan ta da key sannan ta rungume shi tana masa sannu da zuwa. Suka shiga cikin falo. Ya zauna a saman kujera a gajiye a ƙasa. Ta tsugunna tare da zare masa takalmansa ta kai su inda suke adanawa. Lemon da ta haɗa ta kawo masa da kankana cikin plate. "Za ka yi wanka kafin ka ci abincin?" "No, kawo abincin na fara ci kawai. Sai na yi wankan, na gaji." Kicin ta shiga ta kawo masa abincin, miyar cabbage da kifi ne. Sai sakwara da ta yi masa. Don ta san yana so. A baki ta dinga bashi komai har ya ƙoshi, ita ma ta ci, sannan ya wuce bedroom. Ita kuma ta yi wanke-wanke tare da sake gyara ko'ina. Ita ma wankan ta yi tare da yin shirin bacci. Ta shiga bedroom ɗinsa, already ya gama shirinsa yana saman gado a zaune. Ta shiga tana ƙamshi. Murmushi ya saki tare da miƙa mata hannu ta yi sauri, sai kuma ya tuna ya ce, "Mu bar kayan da na kawo a leda, kwaso min su. Mun bar kayan da na kawo a leda, kwaso min su duka." Komawa ta ta zo masa da su ta zube a gabansa. Leda ɗaya ya buɗe ya miƙa mata, ta buɗe sai ta ga ɗinkakkun kaya kala uku a ciki. Lace ɗaya, atamfa ɗaya, sai shadda mai kyau ita ma an mata ɗinki mai kyau. Farin ciki Iman take yi kawai. Ɗaya ledar ya miƙa mata, ta ga dogayen riguna Arabian gown kala biyu masu kyau. Ɗaya ledar kuma takalma ne da jaka kala biyu. Sai flat shoe na gida shi ma kala ɗaya. Ɗaya ledar kuma ‘yan ƙananun kaya ne ga su nan kala-kala daidai gwargwado, sai kuma kayan kwalliya da turaruka, sai kayan wanke toilet da abubuwan dai ga su nan duk ya siyo su, har da kayan bacci kala biyu da nasa da nata.
Har da sarƙa da su ɗan kunne, kayan ƙyale-ƙyale da sababbin mayafai masu kyau, wanda ba a jikin kowa za ka gansu ba. Shi kuwa ɗinkuna ya yi wa kansa kala uku da takalma, sai 'yan ƙananun kaya da su boxers da singlet da sauransu ya siyo wa kansa. Iman murna da farin ciki ya ishe ta, sai godiya take masa. Kayan kwalliya ya bata cikin wata leda da snacks leda guda, ya ce gashi wannan ki bawa ƙawayenki su Laure. Iman ana ta godiya baki ya ƙi rufuwa, ta tara kayan ta ta adana. Sannan ta tsaya za ta shirya su, ya miƙe tare da jawo ta jikinsa ya ce bacci za mu yi. Na gaji, da safe sai ki shirya. Ko na yi maka massage? Ido ya lumshe tare da furta da kuwa kin kyauta min. Kayan baccin ta zare masa tare da fara masa tausa mai daɗi. Ana farawa kawai yin releasing, Iman kuwa goge inda ya ɓaci ta da tissue tare da ci gaba da masa tausa. Kafin a gama tausa ita ma ta samu gamsuwarta, kuka ta saki na tausayawa kansu. Babu dama su taɓa jikin juna sai release, kuma babu mai lallashin wani. Shiru suka yi kawai kamar ruwa ya cinye su. A gefensa ta kwanta, karo na farko da ba su tsarkake jikinsu ba suka yi bacci. Sai da asuba suka yi wanka tare da gabatar da sallar asuba, suka yi azkar da addu'o'i abinsu. Gama karyawar Nadir kenan ya sami kira daga Alhaji Musa Datti cewar yau za su fita wata local government. Za a yi taro, gashi nan ya aiko direba zai ɗauke shi. Iman ita har ta gaji da fitar nan kullum, ranta ne ya jagule. Ta fi son mijinta kullum suna tare, ta saba. Lallashinta ya shiga ya ce ki yi haƙuri, wannan shi ne dama ta wacce za mu samu asirinmu ya rufu. Yanzu ki duba jiya yadda na miki siyayya. Na kai aka ɗinka mana, yanzu da ba na fita ai ba za ki samu ba. Ko kin fi so na koma lusarin namiji har ki koma ki raina ni, ko nan gaba ki fara min gori. Ga shi Abba kina gani yadda ya min gori, ya kore ni, ya ƙwace duk abin da ya bani. Shi yasa aka ce arzikin wani ba naka ba ne. Dan iyayenka suna da arziki ai bai zama naka ba, sai dai ka zama ɗan wani. Murmushi Iman ta tare da furta na gane, Allah ya taimaka, Allah ya sa ka fara a sa'a. Allah ya dube mu. Ya tsare min kai. Amin, ko kefa. Ya furta tare da jawo ta ta miƙe tsaye ya ce mu je ki min wanka ki shirya ni. Kin san ni ɗan lelenki ne, idan kina kusa ba kya bari na yi komai da kaina. I respect you for that. Tare suka yi komai har ya shirya fes cikin sabuwar shaddarsa fara kamar ango. Iman ta ce har na ji kishi kar wata ta kalle min mijina. Murmushi ya sake tare da furta wace ce ta isa ita ɗin banza. Direba na zuwa Iman ta sa hijab ta raka shi har bakin gate, ya shiga wata rantsatsiyar mota. Ya wuce, ita kuma ta dawo gida tare da fara aikinta na yau da kullum. Ta gama komai tana zaune tana kallo su Laure suka shigo mata. Suna ta hira Usaibatu ta ce Iman ni fa ban ga kina maganin mata ba da masu aure ke yi. Haka za ki zauna kina kallon mata suna ta yi? Ba sa zama, ko so kike Nadir ya gaji da ke? Idan ba so kike ya ƙaro miki kishiya ba, to wallahi ki miƙe tun wuri. Gashi ma a garin nan ana siyarwa ingantattu iri-iri. Ai ko na infection sai ki ga su nan kala-kala. Gaskiya ki samu kuɗi mu je ki siyo, akwai wasu ma ki je wajen innarmu ta faɗa miki wasu kalolin bishiya. Sai mu je da kanmu mu sassaƙo miki ma idan kina so, a nan ba tsada kamar na birni. Dariya Iman ta yi, Laure ta ce zauna kina dariya ya sun Nadir ya ji waje kamar ƙofar gari. Tsanarki zai yi, to ku bari na samu kuɗi zan siya. Jummala ta ce muna da kuɗi mu za mu siya miki. Rannan mun yi zancen da samarinmu. Rannan mun yi zancen da Dan samarinmu garori ne, karɓewa ɗaya 3,000 kuɗin anko. Na yi ƙarya. Jummala ta ce ni 2,000 na samo, Lawa ta ce ni kuma kuɗi ya bani 5,000 na siyi waya ƙarama. Iman ba ta yi niyya ba, amma haka suka tashe ta zuwa gidan mai magani, suka tafi baki ɗaya. Nadir ne cikin taron 'yan siyasa ya miƙe zai yi jawabi. Kowa kallonsa yake yi saboda tsananin kyan Nadir, babu wanda ya zaton yana jin Hausa. Hannu ya ɗaga sama tare da cewa da ƙarfi ARC, mutane suka ce salama. ARC aka amsa salama. Sai da ya furta sau uku sannan ya ce a jama'a salamu alaikum, suka amsa.
Allah ya taimake mu, ya taimaki jam'iyyarmu, suka ce amin. Ba dogon jawabi zan yi ba, duk abin da zan ce shugabana ya faɗe shi. Jama'a a saurara, ni Nadir Mai Iman. Allah ya gani wannan tafiya tamu a wannan jam'iyya tafiya ce ba ta handama ba, ba ta a ci kuɗin talaka ba ce, ba kuma jam'iyyar wuru-wuru ba ce. Ƙudurinmu shi ne mu ga ya za mu taimaki al'umma, saboda tsarin da ake ciki a yanzu ba tsari ba ne mai kyau. Muna cikin wani hali wanda ya kamata a ce an wuce irin wannan a ƙasarmu mai albarka. Tafi aka saki rab rab rab, a jama'a a saurara, cewar Nadir. Kowa ya san a wannan jihar tamu ba ma fama da yunwa. Allah ya azurta mu da abubuwa na ci gaba iri-iri wanda kowa ya kalle mu ya san ba yunwa a jikinmu. Haka matayenmu saboda ƙoshi da suke yi, ko auren yarinya aka yi to shekara ɗaya ta haihu. Me ya jawo wannan shine rashin yunwa. Suna ci suna ƙoshi. Mutane take suka ɗauki dariya da tafi raf raf. Ana soha da ihu, wasu suna sai Mai Iman wallahi. Nadir yana sani yawa kansa inkiya da Mai Iman. Shi ma Nadir dariyarsa yake yi, ci gaba yayi da jawabi irin ƙudurorin da suke da su wanda za su taimaki al'umma idan sun ci zaɓe. Yana gamawa wani shi ma ya miƙe nasa, haka suka dinga yi har suka gama gabaki ɗaya. Taro ya tashi, Nadir sai farin jini yake yi a garin Kebbi. Kowa Mai Iman, kowa Mai Iman. Yau Nadir 5 PM ya dawo gida ya iske Iman ba ta nan. Bai damu ba saboda shi ya bata izini duk inda take so ta je ko baya gida. Key ɗin da ke hannunsa ya sa ya buɗe gidan ya shige abinsa. Kicin ya shiga ya iske ragowar jollof rice a flask, ɗaukowa ya cinye tas ya sha ruwa sannan ya shige wanka. Har ya shirya cikin kaya marasa nauyi Iman bata dawo ba, tana can wajen mai maganin mata. Kallo ya kunna kawai. Iman kuwa suna shiga wajen matar ta tarbe su da murna. Bayan sun zauna sun gasa, Iman ta ce maganin infection nake so da kuma wasu na ƙarin ni'ima. Murmushi matar ta ce bari dai na zo na nuna miki kala-kala da irin aikin kowanne sai ki zaɓa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.